Tofa turkashi masu sauraro, wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV kan rikici tare da dambaruwar diflomasiya tsakanin ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina tare da ƙasar Algeria, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka jamhuriyar Nijar sun fice daga wata haɗin gwiwar CEMOC mai yaƙi da ta'addanci wacce ta haɗa Algeria, Murtaniya tare da jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a ƙarshe dai Algeria sun rufe sararin samaniya su ga waɗannan ƙasashe na AES ɗin, Nijar, Mali, Burkina. Samun dangantaka dai na ƙara tsamama tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali, Burkina da kuma ƙasar Algeria. Masu sauraro, ɗauke muke da rahotanni kan halin da ake ciki a yanzu haka cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Sai ku tara ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, wa'annan da ma wasu rahotanni daga jamhuriyar Nijar ɗin da muke ɗauke da su. Haka zalika dai muna ɗauke da wani ƙarin haske wanda ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba ya mana a cikin filinmu na Afirka Mu Farka dangance da wannan dambaruwa tsakanin ƙasashen AES ɗin, Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasar Algeria, wanda ya batutuwa kaɗan daga ciki muka tsakuro muku domin ƙara tabbatar muku da irin al'amura da kuma alaƙa da take tsakanin wayannan ƙasashe na jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tare da ƙasar Algeria. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Babu shakka an daɗe ana yin zaman doya da manja tsakanin Algeria da Mali har ma da sauran ƙasashe na yankin Sahel, wato AES. Dangantaka tsakanin Algeria da Mali ta sukurkurce tun bayan da gwamnatin mulkin sojin Malin ta zargi makwabciyarta ta Algeria da yunkurin tara mata da hargitsi a cikin gida ta hanyar tallafawa dakarun 'yan tawayen Abzinawa yankin arewaci da Malin ke ɗauka a matsayin 'yan ta'adda. Malin dai ta zargi Algeria da kakkaɓo wani jirgin ta marasa matuƙi a Tinzawaten. Abdullahi Diop, ministan harkokin waje na ƙasar Malin, ya ce wannan yunkuri na Algeria ya shafi dukkanin ƙasashen AES.
Le Collège des chefs d'État de la Confédération AES considère la destruction du drone des forces armées et de sécurité maliennes comme étant une agression visant
Haɗin gwiwar shugabannin ƙasashen ƙungiyar AES sun ɗauki lalata jirgin marasa matuƙi na sojojin Mali a matsayin wani mataki da ya shafi dukkanin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Kuma hanya ce ta yada ayyukan ta'addanci tare da taimakawa wajen tada zaune tsaye a yankin.
Les États membres de la Confédération AES et une voie perfide de promouvoir le terrorisme.
To sai dai gwamnatin ta Algeria ta musanta wannan zargi, tana mai cewar jirgin da ta kakkaɓo ya kutsa a cikin sararin samaniyar ta ba tare da izini ba har na tsawon kilomita 1.5. Kana kuma wannan ba shi bane karo na farko da jirgin ƙasar Malin marasa matuƙi na leƙen asiri ke keta sararin samaniyar ta ba tare da izini ba. Lamarin da ta ce ya saɓa wa ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa. Akan haka dai a jiya Algeria ta sanar da matakin rufe sararin samaniyar ta ga jiragen saman Mali, bayan da ƙasashen guda uku na Mali da Burkina Faso suka janye jakadunsu daga Algeria. Sannan ita ma Algeria ta janye jakadinta a Nijar da Mali tare da dakatar da zuwan sabon jakadinta a Burkina Faso sakamakon wannan guguwa da ta taso. Dangantaka tsakanin Mali da Algeria ta samo asali ne tun a shekara ta 1960, lokacin da Malin ta sami 'yancin kai. A sa'ilin Algeria tana fafutukar ganin ta sami 'yancin kanta daga hannun Faransa. A lokacin shugaba Modibo Keita ya baiwa Abdulaziz Bouteflika, wanda ya hijira a Gawo da ke arewacin Malin, damar aika makamai zuwa Algeria don tallafawa gwagwarmayar FLN. A halin da ake ciki kuma, ƙasashen Mali da Nijar sun fice daga cikin haɗin gwiwa na rundunar tsaro ta CEMOC da ke aikin tabbatar da tsaro a tsakanin iyakokin ƙasashen. Sai dai wani ƙwararre akan sha'anin tsaro, Ali Tunkara, ya ce janyewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar CEMOC ba zai yi wani babban tasiri ba saboda kusan ba ta aiki sosai.
Un tel retrait de la part du Mali, du CEMOC, aurait
Wannan janyewar Malin daga CEMOC ba za ta iya yin wani tasiri ba kan sha'anin tsaro a yankin. Ga waɗanda ke sane da taɓarɓarewar alaƙa da ke tsakanin Mali da Algeria a yau, amma kuma tsakanin Mauritania da Mali, sun san cewa wannan haɗin gwiwa ba da wani tasiri tun can dama.
Entre les différents membres qui composent.
Wai akan ce abin da ya taɓa hanci ido ruwa yaka yi. Amma dai yana da kyau a riƙa sara ana dubin bakin gatari. Ƙasashen Nijar da Burkina Faso na cin moriya ta huɗu Nigeria a fannin makamashi da harkokin kasuwanci na kayan abinci da ke shiga Nijar ta Tamanrasset da dai sauran abubuwa. Amma kuma gashi a yau sun taru a rado da ka. Shin koya za ta ƙare?
Sabon daftarin gudanar da mulki da gwamnatin sojan Nijar ta bujuro da shi ya haramta takara ga duk wanda ya goyi bayan ayyukan ta'addanci a baya kenan. To sai da al'ummar ƙasar na ci gaba da tafka muhawara a game da tanadin da kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar yayi na haramtawa wasu 'yan ƙasar 'yancin su na yin zaɓe ko kuma a zaɓe su. Wakilin Mai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da rahoto.
Ko da shike cewa wannan ba shine karo na farko ba a tarihin Nijar da dokokin ƙasar suka tanadi matakin haramtawa wani ɗan Nijar 'yancin tsayawa takara ko kuma yin zaɓe idan kotu ta yanke masa hukuncin kaso. Ƙuduri mai lamba 50 na cikin sabon kundin tsarin mulkin riƙon ƙwarya na ƙasar ta Nijar ya shigo ne da sabbin laifuka da matakin haramcin zai shafa. Kamar alal misali, ɗan Nijar ɗin da kotu za ta samu da laifin ba da haɗin kai ga shirin afkawa Nijar da yaƙi daga ƙetare, kamar yadda ta kasance a bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023. Kazalika matakin haramcin ya shafi mutanen da shari'a za ta samu da laifin wawure dukiyar ƙasa ko tara dukiyar haram ko kuma aikata laifin cin hanci. Sai dai Malam Cangata Limbo, wani ɗan Nijar mazaunin ƙetare da ke adawa da mulkin soja, ya ce matakin haramcin tamkar wani bitar kulli ne.
Wannan ƙuduri an yi shi ne kawai don a hana magoya bayan Bazoum su takara, saboda an ga inda suke jayo hankalin talakawa da suka gane cewa wannan tafiyarwa akwai lauje cikin naɗi. To alhamdulillah, da aka ma shugaba Bazoum juyin mulki, wasu 'yan siyasa sun yi zaton cewa wannan sojojin za su kiraye su ne su lallaɓe su su ba su mulki, sai gashi ta tabbata cewa kaɗan kaɗan ana tafiya su kansu ana so a haramta musu siyasar da suka maida sana'a, suna ji suna gani.
To amma Malam Habibu Kadaure, wani matashin ɗan siyasa ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, nuna goyon bayan sa ga matakin haramcin, wanda ya ce ba bakon abu ne ba a dokokin ƙasar Nijar.
Duk kowane kundin tsarin mulkin ƙasa yana hana ma mutum yin takara har in yayi kaso. To kenan ba wata magana ba ce sabuwa. Dan shi ne ai mu muke gwagwarmaya ya zamanto duk inda wani wanda ya yi wani laifi a cikin ƙasar da yake zamanto shari'a ta wakana.
Shi ma dai Malam Kasim Isa, wani ɗan siyasa a Nijar, cewa ya bai ga abin damuwa ba a cikin wannan mataki, domin dai da ƙarshe shari'a ce ke da hurumin yanke hukunci a kai.
Abinda mutane suke zato don wani ya yi zargin ka ba shi ba ne batun da yan kadi ba ayar doka duka aka yi sama aka yi ƙasa aka komo akan shari'a za a dawo. To ko a can dama duk wanda yake da irin wannan laifuka duka wannan a duk ƙasashe na duniya ai ina ga shari'a tana bugun su, ba za a zaɓe su kuma ba za a sa cikin zaɓe ba.
To amma daga nashi ɓangare Malam Abdul Nasir na Hantsi na ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare demokrasiya a Nijar cewa ya wannan doka bai kamata ba a yi aiki da ita akan waɗanda ake tuhuma a yanzu ko kuma a baya.
Idan gaskiya a baya ba su da sanin cewa kasancewa cikin irin waɗannan laihi da an kazana zai iya sa su rasa 'yancinsu na zaɓe ko a zaɓe su, to bai kamata a wanga lokaci a dakatar da su biskan tayar siyasa. To za a iya yi musu afuwa a dibi gaba abin da za ta ba da.
A tsohon kundin tsarin mulkin ƙasar Nijar da yi matakin haramcin 'yancin zaɓe ko yin zaɓe ga wani ɗan ƙasa na shafar mutumin da kotu ta ɗaure ne a wa'adin shekara 1 zuwa sama, kamar da ta kasance ga tsohon shugaban jam'iyyar Lumana Afirka Malam Hama Amadu. To amma ya zuwa yanzu sabuwar dokar bata ƙayyade wani wa'adin zaman kaso da matakin haramcin zai shafa ba.
To, yanzu sai mu dawo abin da ya faru kuma a nan cikin IS tsakanin Mali da ita da Algeria. Mali da Algeria, wannan tension kinsu dai ga ta dai ta ƙici ta cinyewa. Sai kin ga na samu labari cewa akwai wani drone Maliyan da aka halbe, suna zargi ko Algeria ce ta halbo shi ko mime a bisa kan a cikin territory Maliyan ne drone kin ya faɗi.
Donc voilà, Algerian sun zo sun yi distancing kin kansu, sun nisanta kansu daga wannan, suka ce su nan fa waye, donc sun dai nisanta kansu. To tsakanin Algeria da Mali, na gaya muku wannan tension kin su c'est lié a harkar wannan bassin na Taoudeni kin nan da sauransu. Shi yasa su Algeria da su da Mali a yanzu duka suke cikin wannan tension kin, tunda Algeria su suka zo suka yi conduire kin des travaux de recherche bisa kan harkar pétrole na Mali. Sonatrach kin nan ta zo, ina ga en 2007 da saura, suka yi haraka ta exploration da sauransu. Daga baya suka gano akwai mai da sauransu. Don to ban sani ba, a cikin contrat kin Algeria ta kashe kuɗi diya ko combien de 400 à peu près, wajen kusan 400 miliyar ne ko menene. Donc voilà, moi je cause avec les Algériens, ina magana da Algériens proche du gouvernement, suna da dossier kin, suna da komai, suna turo mun dossier kin duka. Na san abubuwan da suke faruwa a Algeria, presque abubuwan da suke faruwa. Donc na patrouille ma da suka ce, donc du côté de la frontière nigéro-algérienne, patrouille suka ce l'armée algérienne et l'armée nigérienne suna patrouille da sauransu. Saboda mi? Saboda wannan gazoduc kin da za a yi da saura. Donc vraiment suna so su taimaka ma Niger pour éradiquer les petits bandits là ou bien terroristes ou quoi ça là. Donc voilà. Donc je cause avec beaucoup des Algériens wanda duka ils sont proches du gouvernement. Muna hira da su, suna turo mun da documents, ina karanta, ina ganin abubuwa duka da suke faruwa na ci gaba tsakanin Niger da Algeria, duka da mutanen mu da suka ce za su tura ko 40 étudiants ne za a tura can a ba su training, ainsi de suite, bisa kan harkar pétrochimique nan da za a yi, complexe pétrochimique na Dosso da saura. Duka dai vraiment yawancin abubuwa ina samu daga gare su ma, suna ga mu voilà, voilà ce qui se passe. Donc abubuwan da suke faruwa. To don kenan akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Niger da Algeria, amma tsakanin Algeria da Mali akwai matsala. Kuma ba ni tsammani a kusa kusan nan wani abu zai wani. Wannan shine da fari can baya na ce Niger ya kamata ta shigo tsakani da diplomasi kinta, tunda zuwa gaban haka wannan abubuwan tension kinta ta yi escalating da sauransu. Kenan su Mali tana yawa da kasa su riƙa zargin mu ce a kaza kaza kaza, voilà, parce que j'ai vu des activistes maliens suna a l'Algérie wannan les petits Maliens da kike waye pour essayer ki kawo discord da sauransu a cikin AES da saura, voilà voilà, kaza kaza, prochainement mu za mu yi kaza, za a yi kaza. Donc voilà, abubuwa dai ba su da kyau. Voilà, abubuwa ba su da kyau. Algeria mu akwai avancé tsakaninmu da mu da su. Shi kuma en matière de géopolitique, il y a pas d'amis, on n'a que des intérêts et on n'a pas intérêt aussi vraiment à avoir des problèmes kamar tsakanin mu ƙasashen mu na AES. To su kuma Algeria, su kuma alaka su da Niger daban take, kamar yadda Mali tana da alaka ita ma da Maroc da sauransu. Donc voilà, su kuma les Marocains suna so su ma su yi utiliser kin les Maliens contre les Algériens. Donc vous voyez, to abubuwan ne c'est très complexe. Kenan dole su AES ke sai taka tsantsan da su waɗannan Larabawan, que ça soit les Marocains, que ça soit les Algériens. Ça veut pas dire qu'on va rompre les liens diplomatiques avec ces pays là ou bien duka wasu projet da gare mu na ci gaba. Mais amma dole ne il faut qu'on soit clair là-dessus. Voilà, mu wanne dans une alliance, mais wannan bruit kin ya kamata a zamna a diba miye matsalar. Niger ta shiga tsakanin Algeria da Mali su ga menene matsalar, a samu a shayo kan wannan matsala ta Algeria da Mali, tunda haraka ta drone kinan da aka bige har yanzu dai suna cece kuce tsakaninsu. Don voilà, to kenan abin bai da kyau. Ya kamata Niger ita ta shiga tsakanin Mali kin nan da ita da Algerie. Ouais, parce que c'est que moi j'entends du côté des Maliens et puis des Algériens là, c'est pas bon. Eh, to Allah dai kiyaye. Eh, tunda kowa intérêt shi yake visé. Les Marocains et aussi suna iya suka haraka wanda za su gani de l'autre côté na Niger da sauransu, ina ruwansu? Larabawa ba su da imani ko, ina gaya muku ha. Wallahi ba su da imani. Su ma pour saboter les projets là na gazoduc marocain suna iya su taimaka ma wa'ansu 'yan terroristes da sauransu. Ils peuvent les faire, suna iya yin shi. Duk wannan abubuwa da kuke gani.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.